على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kamar yadda sanarwa ta gabata a wajen karatun a shekaran jiya na Malam Abdulwahab cewar zan ci gaba da karatun Ahkamul Jana'iz wanda a Malam Jafar, Allah ya ji kansa ya tabbatar masa da matsayin shuhada, ya kasance yana karantawa a wannan majalisi mai albarka. Da ƙauna da addu'a da fatan Allah Maɗaukakin sarki zai sanya wannan karatu da za mu ci gaba da yinsa a nan wajen ya zamanto sadaqatun jariya ne ga Malam Jafar, saboda wannan sunna da ya rayar ta karantar da littattafan sunna wanda suke bayyana hukunce-hukunce bid dalil. In Allah yadda za mu ci gaba da wannan karatu har mu sauke wannan littafi, kuma muna fata Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu ikon yin haka, ya kuma yi mana jagora, ya sanya albarka a cikin karatun. Ci gaba da karatun wannan littafi yana da muhimmanci domin mun sani dai Malam Jafar ya taɓa sauke wannan littafin sannan ya sake maimaita shi, amma duk da haka yana da muhimmancin a ci gaba da shi saboda aikin alkhairin da ya fara ya zamanto ba yankakke ba ne, kuma wannan yana daga cikin abin da zai daɗa ƙara tabbatar mana da cewar sautin gaskiya ba a iya yi masa takunkumi, ba a iya shaƙe shi. Allah Maɗaukakin sarki ya riga ya bayyana gaskiya, kuma ya riga ya halicci mazaje waɗanda za su tsaya tare da ita. Fatanmu Allah Maɗaukakin sarki ya sanya mu a cikin waɗannan, da dama Allah Maɗaukakin sarki cewa yi minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadullah alai faminhum man qada nahbahu wa minhum man yantazir wa ma baddalu tabdila. Daga cikin muminai akwai mazaje da suka gaskata alkawarin da suka yi ma Allah. Daga ciki akwai wanda ya cimma burinsa yayi shahada fi sabilillah, wanda muna fata Malam Jafar yana cikin waɗannan. Wa minhum man yantazir, daga cikin su kuma akwai wanda yake sauraron shi ma irin wannan ta zo ta same shi. Muna roƙon Allah duk gabaki ɗayan mu ya sanya mu a cikin waɗannan. Wa ma baddalu tabdila, ba su musanya ba, ba su canza ba, ba su kirkiro wani abu daban ba. Saboda haka wannan shine wato hikimar kan cewar karatuttukan nan ya zamanto kan cewa sun ci gaba, domin a ya tabbata ga kowa, sawa'un maƙiyi sawa'un masoyi, kan cewa sautin gaskiya ba za a iya makure shi ba. Kuma Allah Maɗaukakin sarki ba zai gushe ba yana taimakon gaskiya da ma'abutanta har sai Allah ya naɗe bayan ƙasa. Da ɗan wannan gajeruwar shimfiɗa wanda da Malam Abdulwahab ya yi niyyar kan cewa zai zo ya yi gabatarwa, Allah bai bashi iko ba, za mu ci gaba da karatun daga inda Malam ya tsaya, kuma wa billahi ta'ala tawfiq wa huwa al-musta'an.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المؤلف رحمه الله تعالى: ولا يدفن مسلم مع كافر ولا كافر مع مسلم، بل يدفن المسلم في مقابر المسلمين والكافر في مقابر المشركين، قال: بين أمشي أماشي رسول الله صلى الله عليه وسلم آخذا بيده، فقال: يا ابن الخصاصية، ما أصبحت تنقم على الله؟ أصبحت تماشي رسول الله؟ قال: أحسبه قال: آخذا بيده. فقلت: يا رسول الله، بأبي وأمي، ما أصبحت أنقم على الله شيئا، كل خير فعل بي الله. فأتى على قبور المشركين فقال: لقد سبق هؤلاء بخير كثير، وفي رواية خيرا كثيرا ثلاث مرات. ثم أتى على قبور المسلمين فقال: لقد أدرك هؤلاء خيرا كثيرا ثلاث مرات. فبينما هو يمشي إذ حانت منه نظرة، فإذا هو برجل يمشي بين القبور عليه نعلان، فقال: يا صاحب السبتيتين، ويحك، ألق سبتيتيك. فنظر، فلما عرف الرجل رسول الله صلى الله عليه وسلم خلع عليه فرمى بهما. أخرجه أبو داود والنسائي وابن ماجه وابن أبي شيبة والحاكم، والسياق له، ومن طريقه البيهقي والطيالسي وأحمد، والزيادات له والطبراني، والثانية للبيهقي وليست في المستدرك. وروى الطحاوي منه قصة الرجل صاحب السبتيتين، وقال الحاكم: صحيح الإسناد، ووافقه الذهبي، وأقره الحافظ في الفتح. وروى ابن ماجه عن عبد الله بن عثمان، وهو البصري صاحب شعبة أنه قال: حديث جيد. ونقل ابن القيم في تهذيب السنن عن الإمام أحمد أنه قال: إسناده جيد. وقال النووي في المجموع: إسناده حسن. واحتج به ابن حزم على أنه لا يدفن مسلم مع مشرك. وفي مكان آخر احتج به على تحريم المشي بالنعال بين القبور، كما سيأتي في التعليق على المسألة.
قال الشيخ رحمه الله: ولا يدفن مسلم مع كافر. مسألة 88. مالا الإمام الشيخ ناصر الدين الألباني الله يجي كنسا يتي: لا يدفن مسلم مع كافر، ba a binne musulmi tare da kafiri a makabarta ɗaya. Ba a binne musulmi tare da kafiri a makabarta ɗaya wato. Wala kafirun ma'a muslim, haka zalika ba a binne kafiri tare da musulmi. Makabartun musulmi da na kafirai ba za su zamanto ɗaya ba. Makabarta da take ta kafirai ce, to ba za a binne musulmi a ciki ba. Makabarta da take ta musulmi ce, ba za a binne kafiri a ciki ba. Bal yudfanu almuslimu fi maqabiril muslimin, musulmi ana binne shi ne a makabartan musulmi. Wal kafiru fi maqabiril mushrikin, kafiri a cikin makabartar kafirai. To menene fa'idar kawo batun binne kafiri? Saboda matsala ta 87 da ta gabata, cewa kafiri shi ma ana binne shi, ba a barin wato gawar kafiri, duk da yake ba mumini ba ne, ba shi da imani, ba a barin ta haka a bayan ƙasa, sai dai a tona rami a binne shi, ba a yi masa wanka, kamar yadda ya gabata a waccan matsalar a karatun ƙarshe, wanda yake shine darasi na 31, wannan shine darasi na 32 kenan. Wannan shine dalilin kawo matsalar cewa to kafiri din idan ya zamanto mun zo za mu binne shi, a ina za a binne shi? To la yudfanu ma'al muslim, ba za a binne shi tare da musulmi ba, sai a nemi can inda kafirai suke aje a binne shi. Wato wannan kamar wanda ya zamanto mahaifinsa kafiri ne kenan, domin yana daga cikin sauran haƙƙin mahaifi a kansa, idan ya mutu ba zai ƙyale shi haka ba. Idan akwai ƴan uwansa waɗanda suke kafirai, su za su ɗauki wannan al'amarin, sun ɗauke masa, amma idan babu, to haƙƙinsa ne ya je ya binne shi. Menene dalilin wannan mas'alar cewar dole ne a bambance makabartu, bai halatta a haɗa makabarta ta musulmi da ta kafirai tare ba? Yace kadhalika kana al'amru ala ahadin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, haka al'amarin ya kasance a zamanin annabi sallallahu alaihi wasallam, cewa makabartun daban suke, ko waɗanne kowane fi'a da tasu makabarta. Kamar yadda imani ya raba musulmi da kafiri a rayuwar duniya, haka ya raba su a makwancin su ma a lahira, wato a farkon matakin shiga lahira. Wastamarra ila asrina hadha, haka al'amarin ya ci gaba ya shuɗe har ya zuwa ga wannan zamanin namu, cewa musulmi suna da tasu makabartar, kafirai ma suna da tasu. Wa min al-adillati ala dhalik Hadithu Bashir ibn al-Hasasiya. Daga cikin dalilai akan wannan, wato akwai dalilai da yawa, amma wanda yake dalili barizi shine hadithin Bashir ibn al-Hasasiya. Bashir ibn al-Hasasiya as-Sadusi sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne. Ana ce masa Bashiru Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, Bashir ɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ya sanya masa wannan suna. Sunansa Zaham. Zaham wato ƙunci da takura. Haka to yana daga cikin al'adar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duk wanda yake da mummunan suna sai ya canza masa suna. Da ya zo ya ce masa ya sunanka, sai ya ce masa Zaham, sai ya ce la anta Bashir, bal anta Bashir, ya ce kai Bashir ne. To shi yasa sahabbai suke ce masa Bashiru Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Bashir ibn al-Hasas ya rawaito wannan hadisin, yace bainama, ko wata riwayar baina, dukkan su ɗaya ce, dukkan su ɗaya ce, zarf ce ta zamani, wato yayin da na kasance umashi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ina tafiya tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, akhidan biyadi, ina mai riƙe hannunsa, ina mai riƙe hannun Annabi sallallahu alaihi wasallam. Faqal, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yace yabna al-Hasasiya, ya kai dan al-Hasasiya. Al-Hasasiya ɗin nan a sunan mace ne, waɗansu sun ce mahaifiyarsa ce, amma as-sahih ba mahaifiyarsa bace, uwar kakansa ce na can can sama, kakansa na can koli, wanda daga gare shi ne a Sadus suka samu suna. To uwarsa ce al-Hasasiya ɗin, shine ake dangana shi zuwa gare ta saboda wato shuhurar mahaifinsa yana daga cikin al-Ghatarif, waɗanda suke wato mashuhuran manya-manyan Larabawa. Saboda haka ake dangana shi, ake ambatansa da haka, amma sunansa Bashir ibn Ma'bad as-Sadusi. Annabi ya ce masa yabna al-Hasasiya, ya kai dan Hasasiya, ma asbahta tanqimu ala Allah, me kawai gari kake yin fushi da shi ga Allah, kake ki dangame da sha'anin mu'amalar Allah gare ka. Sheikh yayi ishara ga wata riwaya yace inna ma qala lahu alaihi salatu wassalam hadha لأن بشيرا رضي الله عنه كان أظهر شيئا من التضجر بسبب بعده عن دار قومه، فقد روى الطبراني في الكبير والأوسط عن بشير نفسه فقال. Wato abin da yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya masa wannan tambayar, yace masa me yasa me kawai gari kake yin fushi da Allah a kansa, me yasa ka har zaka yi fushi da Allah kake? Yace abin da yasa saboda shi Bashir ya bayyana wani abu na wato ragwanci da damuwa da nuna cewar ya shiga cikin halin matsi saboda nisansa da ya daga gidan, daga wato mutanensa, nisan da ya yi daga ‘'yan uwansa, ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zauna a Madina, sai ya nuna ya ƙosa, ya nuna cewa yana cikin wani hali na tsangwama. To shine wannan halin sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa me zai sa ka kai wannan abu, me zai sa ka kai wannan abu? Wato shi yasa ba a son shakwa kan halin da mutum yake a ciki. Shi yasa yana daga cikin tarbiyyar Annabi sallallahu alaihi wasallam ga sahabbai, mutum koyaushe ya rinka cewa alhamdulillah ala kulli hal, mutum ya gode ma Allah a cikin kowane hali, kuma kada ya kai kuka na halin da yake ciki ga wani makhluqi. Kamar yadda riwaya ta zo a cikin Mu'jam at-Tabarani al-Kabir da Mu'jam at-Tabarani al-Awsat, haka zalika Ibn Abi Asim ma ya rawaito a cikin al-Ahad wal Mathani, yace ataitu an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam falahaqtuhu bil Baqi. Nazo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam sai na sadu da shi a makabartar Baqi'a. Fa sami'tuhu yaqul, sai naji Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa assalamu ala ahli diyari min almu'minin, amincin Allah ya tabbata akan ma'abutan gidaje, ma'abutan waɗannan gidaje na daga muminai. Wanqata shis'i, sai madaurin takalmina ya tsinke. Faqal, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yace mun, yace in ash qadamak, miƙe daga kafarka. Wato kamar da wato madaurin takalman ya tsinke, sai ya ɗan yi jinkiri a wajen towa wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa in ash qadamak, miƙe ta, wato taka kafarka ka miƙe. Fa qultu, sai nace ya Rasulullah, talat uzubati, goronci na yayi tsawo ya Rasulullah. Wa na'aitu an ɗari qaumi, nayi nisa daga gidan mutane, daga gidan kabilata, daga wato abin nan a gari, daga garin mutane na.
Tunda ba dan Madina ba ne, zuwa yi wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam. To wannan kai kuka ne ko ba kai kuka ba? Yana kai kukan halin da yake ciki. Faqala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya Bashir, ala tahmadullah alladhi akhadha bi nasiyatika min bayni Rabi'a? Yanzu ba za ka yi godiya ga Allah ba wanda ya kama wato makarkadarka, gashin kanka, daga cikin mutanen kabilar Rabi'a, su ne ‘'yan Tamim, ‘yan Najid, ya jawo ka daga cikinsu. Qaumun yarawna laulahum in kaffat al-ardu biman alaiha. Mutanen da suke ganin cewa wai da ba dan su ba da ƙasa ma sai ta wato sai ta haɗiye wanda suke wato sai ta kife da ma'abuta cikinta. Mutane wato masu alfahari har suna ganin su ne wai mahallu nazarillah, su ne wanda Allah ya zaɓa. To kai Allah ya zaɓo ka, ya zaro ka daga cikin wannan mutanen masu girman kai, ya sanya ka zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam. A wata riwayar yana cewa, ala tahmadullah anna Allah akhadha bi sam'ika wa basarika min baini Rabi'a? Baka gani ba za ka gode ma Allah ba? Allah ya ɗauki, ya kama wato ganinka da jinka daga cikin mutanenka na Rabi'a, ya zo da kai wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wato wannan bai ishe ka ni'ima ba? Wannan Sheikh Nasir yana bayyana cewa wannan shine dalilin tambayar Annabi sallallahu alaihi wasallam gare shi da yake ce masa, ma asbahta tanqimu ala Allah, me kawai me ya same ka, me kawai gari kana yin fushi ga Allah? Wato wannan tabajjur din da ya nuna halin yana nuna cewa yana cikin halin tsangwama. To me yasa har za ka yi haka? Wato kamar kana yin fushi da Allah tabaraka wa ta'ala ne. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ƙara ƙarfafa ya ce, asbahta tumashi Rasulullah, ka wayi gari kana tafiya ka fada da ka fada tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Qala ahsibuhu qal, mai riwayar ya ce ina tsammanin ya ƙara wannan lafzar, wannan ziyada ce a cikin Musnad al-Imam Ahmad. Akhidan bi yadihi, kana mai riƙo, kana mai kama hannunsa. Wato wannan bai isa abin da zai mantar da kai duk wata wahala ta rayuwa ba. Gashi kana tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, kana tafiya ka fada da ka fada da shi, har ya kama hannunka ka kama hannunsa, kuna tafiya tare. Akwai ni'imar da tafi wannan? Saboda abu ne fa wanda yake da wannan abin ya zamanto shine ya fi wanda duk wanda ya wata ibada wanda shi bai samu wannan ni'imar zamanto ganin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, a bayansa yake, tunda ya samu suhba, ya samu wato abokantaka da zama tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wato wannan ya isa ya mantar da kai dukkan wata wahalarka. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda zo a hadithin Anas, cewa idan mutum wata musiba ta same shi, ya tuna musibarsa a matsayinsa na musulmi na rashin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wato kenan akasinta haka ne, idan ni'imar kasancewar kana tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta isa wato ta kaskantar da dukkan wata musiba gare ka, ka rinka ganin kanta ai babu wata musiba, babu wata wahala gare ka. Fa qultu, sai Bashir ya ce, ya Rasulullah, bi abi wa ummi, ya manzon Allah, mahaifiyata da mahaifina su zamanto fidiya gare ka, wato miƙa su su zamanto su ne fansa gare ka. Wato na gwammace in tattara wato mahaifina da mahaifiyata in kaddamar da su fansa gare ka ya Rasulullah, dan kai ka kuɓuta. Wannan ibara ce da sahabbai suke ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da take shaida ga wato matsananciyar soyayya su gare shi salawatullahi wa salamuhu alaihi wa radiyallahu anhu. Yace ma asbahtu anqimu ala Allah shay'a, ni yanzu ban wayi gari ina yin fushi da Allah akan wani abu ba. Kullu khairin fa'ala bi Allah, dukkan alkhairi Allah ya yi shi gare ni. Fa ata ala quburil mushrikin, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo wata makabarta, ya zo wajen waɗansu wato kabarurruka na mushrikai. Faqal laqad subiqa ha'ula'i bi khairin kathir, waɗannan an tsere musu da alkhairi mai yawa, an tsere musu da alkhairi mai yawa, shine aljanna da ni'imar wato rayuwa cikin kabari, domin kabari imma rawdatu min riyadil janna aw hufratun min hufarin nar, kamar da ya zo daga maganar Uthman bin Affan radiyallahu anhu, ko dai dausayi daga cikin dausayin aljanna ko rami daga cikin ramukan wutar jahannam. Yace to waɗannan ma'ana mushrikai an tsere musu da alkhairi mai yawa. Wa fi riwayatin khairan kathira, ay laqad subiqa haula'i khairan kathira. Wannan mansub ne ala naz'il khafid, Domin ita sabaqa ba ta ta'addi ga maf'ulai guda biyu. Amma kun san daga cikin abin nan din, daga cikin ka'idar Larabci, jar wal majrur idan aka cire abin nan harful khafd din, sai a bashi, sai a tsayar da shi al majrur din, a bashi abin nan ɗin, a bashi irabin nasba, shine ake ce masa mansub bi naz'il khafid, wato an yi masa nasba da cire wato abin da ya zamanto shine dalilin hafza ɗinsa. Ma'anar dai duk ma'anar ɗaya ne, sai dai kamar a ce ne laqad subiqa haula'i bi khairin kathir, sai maimakon a ce bi khair sai a cire ba din, sai a ce khairan kathira. Salasa marrat, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa haka sau uku dan ya ƙara takidin a wannan jumla da takidin gaskiyar wannan magana cewa hakika sun yi hasara, hasara mai yawa, alkhairi mai yawa ya kubce musu. Thumma ata ala quburil muslimin, sannan ya zo ga makabartar musulmi, ga kabarurrukan musulmi, faqal laqad adraka haula'i khairan kathira salasa marrat. Yace waɗannan hakika wallahi sun riski alkhairi mai girma mai yawa. Shi ma ya ambata haka sau uku. Musulmi sun riski alkhairi mai girma yayin da suka yi imani da Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sun riski alkhairi mai girma, shine samun wato dawama a cikin aljanna da yardar Allah. Fa bainama huwa yamshi idhanat minhu nadra, yana cikin tafiya sai kallon sa ya kai ga wani abu. Fa idha huwa bi rajulin yamshi bayna alquburi alaihi na'lan, sai gashi ya ga wani mutum yana tafiya tsakanin kaburbura, wa alaihi na'lan, yana sanye da takalmi fade ko sandal. Abin da ake nufi da anna'al shine takalmi da yake da madaurai, wanda ake sa shi a daure shi. Ya fi kama da sandal bisa a ce fade, tunda shi fade ai kaga ba shi da madaurai. Takalmin sandal wanda an san dai takalmin sandal ai ko, wanda yake da madaura wanda zaka daure shi daga bayan kafar dan ka riƙe shi. To haka anna'al yake. To sai ya hango wani mutum ya tafi tsakanin kaburbura da wannan takalmi din, bi ma'ana wato ga kabari a nan, ga kabari a nan, yana bin hanyar da ke tsakanin kaburburan amma kuma yana sanye da takalminsa. Faqala ya sahiba sibtiyataini ko ya sahiba sibtiyaini, dan a riwaya ta zo da guda biyu, as-sibtiya da sigan nasba, wato takalmi da ake dangana shi zuwa ga as-sibt. As-sibt shine wato fatar, ita ce fatar saniya idan aka jeme ta babu sauran gashi a bayanta, ta zamanto ta yi laushi, wanda alama ce ta ni'ima. Irin waɗannan takalman sai mutane masu ni'ima masu hali ne suke sa su a wannan ra'a, wato a wancan zamanin. Ba kowa ne yake iya sa su ba, saboda shi kansa wato sina'ar aje a yi jima ɗin a cire gashin ƙarin kima wannan fatar, saboda haka ƙarin kima ne ga wannan takalmin. Ko mutane ne wanda yake ba abin nan ga qillatu zatil yad, abin da ake da shi ba a cikin wadata ake ba, saboda haka ba kowa ne zai iya samun ikon sayan takalmi irin wannan ba. Yawanci sai ga sun sa takalmi din da fatar amma da sauran gashi a bayanta, kamar irin takalmin 'yan Sudan ɗin da zaka rinka gani, su ado ne yanzu a wajen su. Takalmin za ka ga takalmin 'yan Sudan sau ciki ne, amma za ka ga bayansa a fatar har da gashi, ko gashin rago, ko in fatar rago ce, in ma ta saniya ce. To su a da wannan alama ce ta cewa wato ba takalmi ne wanda yake na ahlun ni'ima ba. To sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya kai mai wannan takalmi da aka yi su da wannan fata wadda take wato jemammiya, wai hak, miskin kai, wato kalma ce ta tausayi, wato abin tausayi ne kai. Alqi sibtiyataika, jefar da waɗannan takalman naka. Fa nazara, sai ya duba shi wannan mutumin waye yake masa wannan magana. Falamma Arafa ar-rajulu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam khala'ana alaihi farama bihima. Da mutumin ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne, sai ya cire takalmansa ya jefar da su. Wannan hadisin Sheikh Nasir rahimahullah ya ce akhrajahu Abu Dawud, al-Imam Abu Dawud ya ruwaito a cikin Sunan, wan Nasa'i da Imam An-Nasa'i, wa Ibn Majah da Muhammad ibn Yazid ibn Majah al-Qazwini, wa Ibn Abi Shayba da Abu Bakar Muhammad ibn Abdullah ibn Abi Shayba, wal Hakim da kuma al-Hakim an-Naisaburi Abu Abdullah Abdullah ibn Muhammad ibn al-Bay, wa siyaq lahu, siyaqin ya kawo siyaqin al-Hakim ne. Wa min tariq al-Baihaqi, daga riwayar, daga isnadin da Imam al-Baihaqi Abu Bakar al-Baihaqi ya ruwaito shi, wa Tayalisi da Abu Dawud Sulaiman ibn Dawud at-Tayalisi, wa Ahmad da Imam Ahmad ibn Hanbal, Dukkaninsu sun ruwaito shi. Wa ziyadat lahu, ziyadar wato abin da ke cikin qausain. Ina ji kun tunda kun saba da istilahin littafin. Al'adar Sheikh Nasir, idan ya ruwaito hadith, idan ya kawo siyaki amma akwai wata lafza ba a cikin wannan siyakin ba, kaga ya ce mana siyakin na Baihaqi ne, to amma akwai waɗansu lafuzza a cikin hadisin da ba sa cikin riwayar Baihaqi, to sai ya sa su a tsakanin wato abin nan kausi guda biyu, kamar inda ya ce asbahta din akhidan bi yadihi asbahta. Duk waɗannan ziyadat din suna cikin riwayar Imam Ahmad a cikin Musnad. والثانية للبيهقي، الزيادة الثانية شيني ما أصبحت تنقم على الله. أصبحت إنن أتكين بيهقي تكي، أما رواية إمام أحمد ما تنقم على الله. وليست في المستدرك، wannan ziyadar bata cikin al-Mustadrak, duk da yake shi al-Baihaqi ya rawaito hadisin daga tafarkin Hakim a cikin Mustadrak, amma shi yana da wannan ziyadar, amma Hakim ba shi da ita. Wa rawa Tahawi, Abu Ja'far at-Tahawi ya ruwaito wannan, ya ruwaito qissatar rajul sahib as-sibtiyataini, wato kissar shi mai wannan takalma. Wa qala al-Hakim, Imam al-Hakim ya faɗa, yace hukuncin wannan hadisin sahihul isnad, isnadin sa ingantacce ne. A tasihin Hakim, mun san malaman hadisi suna tawakkufi akan tasihin sa har sai an tsaya an ga abin da sauran malamai suka faɗa. To shi yasa Sheikh Nasir sai ya ce wa wafaqahu az-Zahabi, al-Imam az-Zahabi yayi muwafaqa da shi a cikin talkhisin sa na Mustadrak. Wa aqarrahu al-Hafiz fi al-Fath, al-Hafiz Ibn Hajar a cikin Fathul Bari ya tabbatar da wannan hukuncin cewa hadisin ingantaccen isnadi yake da shi. Wa rawa Ibn Majah, Abu Abdullah Ibn Majah a cikin Sunan da ya ruwaito hadisin, ya ruwaito daga Abdullah ibn Uthman, wa huwa al-Basri sahibu Shu'ba, ya ruwaito daga Abdullah ibn Uthman cikin almajiran Shu'ba ibn al-Hajjaj, annahu qala, cewa shi Abdullah ibn Uthman ya ce hadithun jayyid wa rajulun thiqa. Isna hadisi ne kyakkyawa, kuma wannan mutumin da ya ruwaito wannan hadisin rajulun thiqa, mutum ne wanda yake amintacce, shine al-Aswad ibn Shayban, mutum ne wanda yake thiqa. Wa naqala Ibn al-Qayyim, al-Hafiz Ibn al-Qayyim al-Jawziya ya ruwaito daga maganar Imam Ahmad a cikin Tahdhib sunan anil Imam Ahmad annahu qala isnaduhu jayyid. Imam Ahmad ya ce isnaduhu jayyid. Wa qala an-Nawawi fi al-Majmu', al-Imam an-Nawawi a cikin al-Majmu' sharh Muhadhab ya ce isnaduhu hasan, isnadin sa hasan ne. Saboda haka hadisi ne dai wanda yake ya inganta a kafa hujja da shi. Wahtajja bihi Ibn Hazm, Abu Muhammad Ibn Hazm al-Zahiri ya kafa hujja da wannan hadisin ala annahu la yudfanu muslimun ma'a mushrik, cewa ba abin da musulmi tare da mushriki, wanda yake shine dama wajhu shahid a cikin hadisin. Wajhu shahid shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a shahid kai shahidin hadith, shahidin da ke cikin hadisin shine marra ata ala quburil mushrikin, sannan kuma thumma ata ala quburil muslimin. Kaga ya bambance quburil mushrikin daban, quburil muslimin daban. Wannan shine shahid din. To me wajhu shahid? Wajhu shahid wato inda wato fuskar dalilin cewar akan fuskar dalilin hujja akan mas'alar shine makabar wanda inda ake binne mushrikai daban ne da inda ake binne musulmi, wanda yake abin da yake so ya nuna kenan. Cewa idan musulmi ya mutu ba za a zo a kai shi inda kafirai suke ba, wa haka za kafirin ya mutu ba za a kai shi inda musulmi suke ba. Wa fi makanin akhar, a wani waje a cikin littafinsa al-Muhalla, wannan ihalar da ya bayar ta Muhalla ce, maganar Ibn Hazm ɗin tana cikin Muhalla. Ihtajja bihi ala tahrim al-mashi bin ni'ali bayna al-qubur. Ibn Hazm ya kafa hujja da wannan hadisin akan haramcin tafiya da takalmi fade a cikin wato a cikin makabarta. In mutum yana takalmi wanda yake anna'al, wato sandal ko fade, a wajen Ibn Hazm haramun ne ya tafiya da shi a cikin masallaci, wanda yake wannan shine hujjarsa da umarnin Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ma wannan mutumin alqi sibtiyataika. Yace kama sai ya fi ta'liq ala al-mas'ala 126, zai yi ta'liqi, zai wannan matsalar za ta zo mana ta matsala ta 126, menene hukuncin tafiya da takalma a cikin makabarta. Amma wannan hadithin Bashir ibn al-Khasasiya, Sheikh Nasir Allah ya ji kansa ya kafa hujja da shi akan wannan matsalar, wanda yake Ibn Hazm ya riga shi da kafa wannan hujja. Kafin shi ma Imam Ahmad ya kafa hujja da wannan, kamar yanda aka ruwaito A cikin masail ɗinsa yana cewa a abin nan kar abin ne ba abin da musulmi a makabartar mushrikai, haka ba zalika ba abin da mushriki a makabartar musulmi. Yace haka muka gani tun zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam har ya zuwa ga wannan zamani namu, haka al'adar musulmi take, suna ware makabartar mushrikai daban da sauran kafirai, makabartar musulmi daban. Mushrikai kuma sawa'un ba wai kawai sai mushrikai masu bautar gumaka matsafa ba, a hatta yahudu da nasara. Ma'anan mushrikai a nan wajen kafirai, makabartar su ba za in suka mutu ba za a binne su a makabartar musulmi ba, musulmi kuma ba za a binne shi a makabartar kafirai ba. Na'am.
والسنة الدفن في المقبرة، لأن النبي صلى الله عليه وسلم كان يدفن الموتى في مقبرة البقيع كما تواترت الأخبار بذلك، وتقدم بعضها في مناسبات شتى، أقربها حديث ابن الخصاصية الذي سقته في المسألة السابقة. ولم ينقل عن أحد من السلف أنه دفن في غير المقبرة، إلا ما تواتر أيضا أن النبي صلى الله عليه وسلم دفن في حجرته، وذلك من خصوصياته عليه الصلاة والسلام، كما دل عليه حديث عائشة رضي الله عنها قالت: لما قبض رسول الله صلى الله عليه وسلم اختلفوا في دفنه، فقال أبو بكر: سمعت من رسول الله صلى الله عليه وسلم شيئا ما نسيته، قال: ما قبض الله نبيا إلا في الموضع الذي يحب أن يدفن فيه، فدفنوه في موضع فراشه. أخرجه الترمذي وقال: حديث غريب، وعبد الرحمن بن أبي بكر المليكي يضعف من قبل حفظه. قلت: لكنه حديث ثابت بما له من الطرق والشواهد. أخرجه ابن ماجه وابن سعد وابن عدي في الكامل من طريق ابن عباس عن أبي بكر، وابن سعد وأحمد من طريقين منقطعين عن أبي بكر. ورواه مالك وعنه ابن سعد بلاغا، ورواه ابن سعد بسند صحيح عن أبي بكر مختصرا موقوفا، وهو في حكم المرفوع. وكذلك رواه الترمذي في الشمائل في قصة وفاته صلى الله عليه وسلم. قال الحافظ ابن حجر: وإسناده صحيح لكنه موقوف، والذي قبله أصرح للمقصود. وإذا حمل دفنه في بيته على الاختصاص لم يبعد نهي غيره عن ذلك، بل هو متجه، لأن استمرار الدفن في البيوت ربما صيرها مقابر فتصير الصلاة فيها مكروهة. وقد استنبط البخاري الكراهة من قوله صلى الله عليه وسلم: اجعلوا في بيوتكم من صلاتكم ولا تتخذوها قبورا. أورده في باب كراهية الصلاة في المقابر من حديث ابن عمر. فقال الحافظ: ولفظ حديث أبي هريرة عند مسلم أصرح من حديث الباب، وهو قوله: لا تجعلوا بيوتكم مقابر، فإن ظاهره يقتضي النهي عن الدفن في البيوت مطلقا.
A matsala ta 89 ya ce wa sunnatu dafnu fil maqbara. Sunna shine abun ne wanda ya mutu a makabarta. لأن النبي صلى الله عليه وسلم كان يدفن الموتى في مقبرة البقيع. Domin annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana binne mamata a makabartar Baqi'a. Wannan abu ne wanda yake sananne cewa duk mutumin da ya mutu a Madina a Baqi'a ake binne shi, ba wanda ake binnewa a gida. Kama tawataratil akhbaru bidhalik, kamar yanda hadisai suka zamanto suka yi tawaturi da wannan. Wannan tawaturul lafzi a tawaturul ma'nawi ne. Wannan shi ake cewa tawaturul ma'nawi, ba lafazi ne ɗaya ba yazo hadisan suka zamanto ɗaya, biyu, uku, suka har suka zamanto mutawatir. Amma abin nan Usman ibn Maz'un ya rasu a cikin riwaya an je Baqi'a an binne shi. Hadisin Bara ibn Azib, wata ran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya je za a binne wani daga cikin musulmi ya rasu, ya zauna yana riƙe da ɗan sanda yana caka shi a ƙasa, Har ya musu wannan mau'iza din mai tsawo a cikin hadithin Bara ibn Azib na yanda musulmi yake samun, yanda mutuwar musulmi take kasancewa da shigar kabari, da yanda ake masa tambaya, da kuma yanda kafiri da munafiki da fajiri su kuma tasu take. Da kamar abin nan wannan wadda take shara a cikin masallaci da ta rasu, da aka je aka binne ta, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya je tsaya a kabarin ta mata addu'a. Ga sunan dai hadisan suna da yawa. Wannan shine ake ce masa at-tawatur al-ma'nawi, wato abubuwa waƙi'o'i ne daban-daban daban-daban, dukkaninsu abin da suka hada akai, abin da suka haɗu akai shine cewa an binne gawa a baqi'a, a baqi'a ake binne gawa. Wannan shine ma'anar at-tawatur a nan wajen. Wa taqaddama ba'daha fi munasabatin shatta, wa waɗansu daga cikin hadisan sun riga sun gabata a wajen matsaloli daban-daban. Aqrabuha hadith ibn al-Khasasiya allati suqtuhu fi al-mas'alati as-sabiqa. Mafi kusancin sa shine hadisin Bashir ibn al-Khasasiya wanda ya kawo shi a matsalar da ta gabata. Kaga a ciki cewa ya hada Annabi sallallahu alaihi wasallam a ina? A Baqiya. Kuma ya ga sai ga abin nan ya zo makabartan musulmi, ya zo makabartan musulmi, kuma ya ce ga makabarta, har kuma ya wuce ga makabartar kafirai. ولم ينقل عن أحد من السلف أنه دفن في غير المقبرة. Ba a ruwaito daga wani daga cikin magabata ba, sahabbai ko tabi'ai ko wanda suka zo bayan su, annahu dufina fi ghairi al-maqbara, cewa an binne shi ba a makabarta ba. Illa ma tawatara aidan anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam dufina fi hujrati. Sai abin da yake shi ma tawaturi ne cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam an binne shi a ɗakin sa. Wannan mutawatir ne, ba wanda yake shakka akan cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ba a makabarta aka binne shi ba, a ɗakin sa aka binne shi, a gidansa, a gidan da yake kwana, inda gadonsa yake, a nan aka binne shi. To wannan hujja ne akan cewa za a iya binnewa, cewa abin nan za a iya binne mutane a gidaje, a gida, a cewa binne mutane a gida shi ma sunna ne ya tabbata. Yace la, zalika min khususiyatihi alaihi salatu wassalam. Wannan yana daga cikin khususiyar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Me yasa ya ce hususiyar Annabi sallallahu alaihi wasallam? Saboda sauran sahabbai ba haka aka yi musu ba, an binne su a makabartan musulmi. Allahumma illa abin da ya tabbata na Abubakar da Umar. To su menene dalilin su? Da me aka fitar da su? Shi kwaɗayin su ne na su kusanci da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa Umar ya ce ma Aisha, aje a ce ma Aisha idan ta ba da izini a binne ni tare da sahibaina, in ku bata ba da izini ba aje a binne ni tare da ƴan uwana musulmi a cikin baqiya. Aisha tace, a Fatima, Aisha radiyallahu anha tace da na aje wannan wajen ne ga kaina, amma na fifita shi a kaina da shi, athartuhu ala nafsi, ta fifita shi aka binne shi ana. To su wannan kaga ba sauran sahabbai ba su ɗauki wannan cewa yana daga cikin sunnatul khulafa'ir rashidin ba, su rinka binne mutane a cikin gidaje. Saboda haka wannan ba Sheikh Nasiruddin Al-Albani ne ya ishara ga wannan ba, akwai gabaninsa daga cikin malamai wanda suka yi ishara ga cewa wannan hususiyar Annabi sallallahu alaihi wasallam ce, cewa a binne shi da aka yi a cikin gida, amma sauran musulmi kamata ya binne su a makabarta. Imam Ahmad ya ce abin da ya fi soyuwa a gare ni a binne mutum a cikin makabartan musulmi tare da ‘yan uwansa musulmi, domin binne shi a cikin gida wannan zai cutar da mutane, zai cutar da ‘yan uwansa da suke da rai. Wataƙila wajen gini suna so su ƙara girman ginin, suna so su ƙara wani ɗaki, ya zamanto cewa suna ganin akwai kabari dole su nisance shi. Kaga ya takura musu, ya matsa musu, wanda inda makabarta ne suna da gidansu su sharholiyar su yadda suke so. Sannan abu na biyu ya ce abin ne shi a makabartar musulmi don ya samu addu'ar musulmi, ya samu rahama da take sauka akan sauran musulmi ita ma ta sauka a kansa, ya samu kuma albarkar addu'ar masu ziyarar makabartar musulmi da masu wucewa in sun zo su yi addu'ar assalamu alaikum dara qaumin mu'minin wa inna insha Allahu bikum lahiqun yarhamullahu almustaqdimina minna wal mustaakhirin. In aka ce in aka yi wannan, in yana makabartar musulmi za ta samu, amma yana cikin gida fa wani bai san ma da wannan kabarin ba. Yaushe ma in ma an samu ma daga cikin 'yan gidan wanda za su yi masa addu'ar in sun tuna da shi, to amma ina zai samu albarka addu'ar ɗaruruwa dubunnan musulmi da suke yi in sun zo ga makabarta. Duk wannan saboda wa'annan illolin Imam Ahmad ya ce mafi soyuwa gare ni abin da mutum abin ne shi a makabartar musulmi, kar abin ne shi a ɗaki, kar abin ne shi a cikin gida. Cewar Annabi sallallahu alaihi wasallam wannan hususiyar Annabi sallallahu alaihi wasallam ne Sheikh Nasir ya ce kama dalla alaihi hadithu Aisha radiyallahu anha, kamar yadda hadisin Aisha Allah ya daɗe ita ya nuna akan haka. Qalat Aisha tace lamma qubida Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ikhtalafu fi dafnihi. Yayin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya ɗauki ransa, sai sahabbai suke saɓani wajen binne shi. Fa qala Abu Bakar, sabanin nasu kamar yadda ya zo a wata riwayar a cikin abin nan tabaqat na Ibn Sa'ad da kuma balagat ɗin Imam Malik a cikin Muwatta, shine waɗansu suka ce yudfan fi masjidihi, abin ne shi a cikin masallaci inda yake sallah. Waɗansu ma suka ce nan daidai mihrabin sa nan za a binne shi. Waɗansu kuma suka ce yudfan ma'a ikhwan ma'a ashabihi min almuslimin fil baqi, abin ne shi a baqi tare da musulmi, ƴan uwansa musulmi. فقال أبو بكر، سي أبو بكر يتي سمعت من رسول الله صلى الله عليه وسلم شيئا ما نسيته، ناجي من زن الله، ناجي وانا أبو النبي صلى الله عليه وسلم بمن تشبع. قال النبي صلى الله عليه وسلم يتي ما قبض الله نبيا إلا في الموضع الذي يحب أن يدفن فيه. Allah bai taɓa ɗaukar ran wani annabi ba face a bigiran a inda yake so a binne shi a wajen. Wannan kaga ya nuna cewa menene khususiyya ce kenan, khususiyya ce ta annabawa. Inda duk Allah ya binne annabi to anan Allah yake so a binne, inda duk Allah ya ɗauki ran annabi to anan Allah yake so a binne shi. To wanda ba annabi ba fa, shi wannan ba a faɗi ba, wannan abin bai shafe shi ba, ya shafi annabawa ne. Dan haka sai ya shiga cikin gama garin mutane a binne shi a makabartan musulmi. Amma annabi a inda duk ya mutu anan Allah yake so a binne shi. Wannan hadithin akhrajahu Tirmidhi, Imam fadafanuhu fi mawdi'i firashihi. Dan haka sai sahabbai suka binne annabi sallallahu alaihi wasallam a inda shimfidar sa take, aka kauda shimfidar aka binne shi a wajen. Akhrajahu Tirmidhi, Imam Tirmidhi ya ruwaito a cikin jami'insa, wa qala, yace hadithun gharib, wannan hadisi ne gharib, yani ba shi da wani abu da ya shaida a gare shi, tilo ne shi kadai aka ruwaito, bako ne. Wa Abdurrahman ibn Abi Bakr, Abdurrahman ibn Abi Bakr wanda yake a cikin isnadin al-Mulaiki, jikan ibn Abi Mulaika, yudha'afu min qibali hifdhihi, ana raunana riwayarsa saboda wato raunin haddasa, wato ba a adala bane, adali ne amma ba shi da kiyaye riwaya. Dan haka idan ya ruwaito hadisi wanda yake kuma ba wanda ya muwafaka da shi a ciki, ba za a karɓe shi ba. Qultu, Sheikh Nasir yace lakinnahu hadithun thabit, hadisi ne tabbatacce ingantacce, bima lahu min at-turuq wash-shawahid, saboda abin da yake da shi na riwayoyi daban-daban, wash-shawahid, da abubuwan da suke masa shaida. Ash-shahid shine wato a ruwaito wani hadisi daga wani sahabi mai ma'anar hadisin wannan sahabin da ake magana a kansa. Wato an ruwaito wannan hadisin ba daga hadisin Aisha ba. Wannan sune ash-shawahid. At-turuq kuma waɗansu riwayoyi daban waɗanda ba lallai su zamanto shawahid ba, za su iya zamantowa abin nan hadisai ne mursalat wanda tabi'ai suka ruwaito. Amma ta yiwu wato kenan shi ainihin hadisin Aisha din ne waɗansu ba su kiyaye ko na Aisha bane ko ba na Aisha bane, sai suka yi irsalin sa, ba su faɗi sahabin da ya ruwaito ba. To duk wannan sa daga cikin abin da suke ƙarfafa riwayar hadisi. Hadisi shi kadai in ya zamanto bai inganta ba, in aka samu waɗansu hanyoyi sun zo za su ƙarfafa shi har ya zamanto ya inganta, za a iya kafa hujja da shi. To wannan shine halin wannan hadisi, bai inganta ba daga wannan riwayar. Dalilin me? Domin akwai rawi wanda yake da'ifi. Rawi wanda yake da'ifi a cikin isnadi yana daga cikin sababban da ake raunana hadisi saboda su. To sai Sheikh Nasir ya kawo mana waɗannan shawahid din, yace na farko akhrajahu Ibn Majah, Abu Abdullah Ibn Majah ya ruwaito shi a cikin sunan ɗinsa, wa Ibn Sa'ad da Muhammad ibn Sa'ad a cikin Tabaqat, wa Ibn Adi da Abu Ahmad ibn Adi sahibul Kamil fi du'afa rijal min tariq Ibn Abbas an Abi Bakr. Ya ruwaito daga riwayar Ibn Abbas an Abi Bakr, kamar yadda wancan take daga riwayar Aisha an Abi Bakr. To Ibn Abbas ma yayi muwafaqa da Aisha, ya ruwaito daga Abi Bakr. To amma shi ma lafazin wannan riwayar kamar yadda yake a cikin Ibn Majah shine cewa yayin da aka yi ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tajhiz ranar Talata, da ya rasu ranar Litinin, ranar Talata aka gama kintsa shi, aka zo za a binne shi, ikhtalafu, sai suke saɓani.
To shine a wannan waɗansu suka ce ga inda za a binne shi, waɗansu suka ce ga inda za a binne shi. Sai Abubakar Siddiq radiyallahu anhu sai ya faɗi wannan, ya ce ya ji Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma qabadallahu nabiyyan illa fi mawdi'i alladhi yuhibbu an yudfana fi. Allah bai taɓa ɗaukan ran wani annabi ba face a bigiran da yake so a binne shi a ciki. Saboda haka sai suka binne shi. Haka riwayar. To amma wannan isnadin shi ma akwai rawi a ciki wanda yake shi ma da'if ne. Husayn ibn Abdullah ibn Ubaidillah ibn Ubaidillah ibn Abdullah ibn Abbas, shi ma da'if ne, amma shi ma ta fuskar hadda ne, ba shi da ba amintacce ba ne wajen haddasa. To kaga mai rauni ya haɗu da mai rauni za su zamanto masu ƙarfi ko ba zamanto ba? To sai su ƙarfafa ma juna. Wannan kaga shahid ɗaya kenan. Wa Ibn Sa'ad wa Ahmad min tariqaini munqati'aini an Abi Bakr. Haka zalika Ibn Sa'ad mai tabaqat da kuma Imam Ahmad. Afwan, wannan riwayar Ibn Sa'ad wataƙila ɗaliban ilimi idan suka je suka koma za su ga kan cewa a cikin isnadin Ibn Sa'ad akwai wanda yake shi ba a itibari da riwayarsa, shine Al-Waqidi, malamin sa. Kuma wannan isnadin haka yake da riwayar Waqidi ne. To amma wannan ba illa bace, tunda riwayar Ibn Majah da riwayar Ibn Adi babu wannan matrukin da ake gudun cewa ya rawaito wannan hadisin. Saboda haka hadisin dai ya inganta, iya kafa hujja da shi. Shi riwayar Ibn Majah ɗin nan ta kai ƙarfin a kafa hujja, wato a ƙarfafa a riwayar Aisha da ita. Sannan aka ruwaito daga da isnadai guda biyu munqati'aini da suke munqati'ai, wato al-munqati shine wanda yake aka sami gibe a cikin riwayar, bi ma'ana bata zamanto sadajjiya ba tiryan tiryan har zuwa ga shi Sayyidina Abubakar. Domin riwayar shine Hisham. Warawahu Malik wa anhu Ibn Sa'ad balagan. Imam Malik ya ruwaito shi, kuma daga tafarkin Imam Malik Ibn Sa'ad ya ruwaito. Imam Malik ya ruwaito wannan hadisin balagan a cikin Muwatta, yana nan a cikin Kitabul Janaiz ya kawo shi balagan. Imam Malik ya ce ya ruwaito cewa yayin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya rasu, suka zo za su yi ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanka, sai suka yi saɓani tsakaninsu, yaya za a yi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam wanka? Za a cire masa kayansa kamar yadda ake cire ma musulmi kayansu za a yi musu wanka, ko ko yaya za a yi? To babu wani a cikin gidan face bacci ya same su, ya shiga gyangyaɗi, sai suka ji an ce ku yi ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanka a cikin tufafinsa. Imam Malik haka rawaito wannan hadisin balagan, bai faɗi wa ya gaya masa ba, bai faɗi isnadinsa ba. Ci sannan kuma suka zo za a binne shi, suka ce a ina za su binne shi? Sai Sayyidina Abubakar ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce annabawa ana binne su ne a inda aka ɗauki ransu. A sannan matsala ta uku, a sannan abu na uku wanda shi ma abin nan ya faɗa a ciki, yanzu la yastahduruni, abubuwa guda uku ne dai a ciki. Ibn Abdul ya ce dukkaninsu akwai shawahid. Kissar bacci wannan ya tabbata daga hadisin Aisha radiyallahu anha, hadisi ne kuma ya inganta, Sheikh Nasiruddin Albani ya inganta shi a cikin Irwaul Ghalil, cewa dukkaninsu Allah ya jefa musu bacci, sai suka ji an ce kar ku abin nan a cire ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kayansa, ku wanke shi a cikin kayansa. Ana cewa wannan sautin hatiful jinn daga cikin aljanu musulmi waɗansu suka yi wannan magana, wallahu a'lam. Amma dai ana Ibn Abi Dunya ya kawo shi a cikin Kitabul Hawatif, hadith ne sahih. Almuhim, wannan abin da yasa suka yi ijma'i akan cewar ba za su binne, ba za su cire ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kayansa ba, haka za su binne shi. To kissar cewar Abubakar radiyallahu anhu, Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu ya ce a binne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a inda ya mutu, a inda Allah ya ɗauki ransa, a nan za a haka kabarinsa. Wannan ma Imam Malik ya kawo shi balagan, bai faɗi isnadinsa ba. Saboda haka ta duk yana komawa ya zuwa ga asalin wancan a hadisan ne, amma suka zo ma Imam Malik da wani isnadi daban wanda bai faɗe shi ba. Shi yasa dama Ibn Abba ake cewa dukkan abin da Imam Malik ya faɗa a cikin Muwatta cewa balagani, bai faɗi isnadi ba, to an samu masa isnadi inganta, an samu masa isnadi sadajji har zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, illa hadisai guda huɗu wanda Ibn Abdul Barr bai kawo su ba, kuma daga baya Ibn Salah ya zo ya risala, su ma ya kawo musu da isnadan su muttasilai har zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa rawahu Ibn Sa'ad bi sanadin sahih an Abi Bakr mukhtasaran mawqufa.
Ibn Sa'ad ya ruwaito hadisin da isnadi ingantacce daga Sayyidina Abubakar mukhtasaran bil ikhtisar, wato a taƙaice ba tare da kawo kissar sabanin ba. Sayyidina Ibn Sa'ad a riwayarsa ya ce Sayyidina Abubakar yake cewa Allah ba bai ɗauki ran Annabi sallallahu alaihi wasallam ba sai a wajen da yake so a binne shi. Abubakar shi ya faɗi wannan maganar, bai dangana ta ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Mawqufan shine ma'anar mawquf. Wa huwa fi hukmi al-marfu. Amma wannan ana bashi hukuncin cewa ai kamar Annabi ne sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, tunda me zai sanar da shi cewa a nan ne za a binne shi? Saboda haka shi ma al-mawquf din kaga ya zama to shahidi ne akan wancan, duk da yake akwai waqfa a nan wajen, domin a cikin riwayar, a cikin yanda ya zo a cikin waɗansu riwayoyi na wannan hadisin, Sayyidina Abubakar da ya ce abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam a inda Allah ya ɗauki ransa, ya nuna dalilinsa, sai ce domin Allah ba zai ɗauki ransa ba sai a wuri wanda yake mai tsarki kyakkyawa, sai a wuri wanda yake mai tsarki kyakkyawa. Saboda haka akwai wanda zai iya cewa wannan kiyasi ne sai na Abubakar ya faɗe shi ne birra ijtihadi ne ba. To kuma dukkan maganar sahabi sai in ta zamanto babu halin ai ijtihadi a ciki, shine za a ce tana da hukumin rabb. An fahimta? Maganar sahabi in ta zamanto ba yadda za a yi ijtihadi, kamar maganar Abdullahi ibn Abbas da yake cewa al-kursi mawdi'ul qadamai, kursiyun Allah shine inda qadamai na Allah suke, kafafun Allah. Kaga wannan ya za Ibn Abbas ya ijtihadi ya faɗi wannan magana? To kamar wannan magana sai a ce wannan lahu hukmun rabb. Ko kuma Ibn Abbas ya ce ga sifar yawma yaqumu ar-ruhu wal mala'ika, ya faɗi sifar wannan ar-ruh din, wannan mala'ikan da ake ce ma ar-ruh. To shi ma wannan ba zai yi ya faɗe shi bisa ijtihadi ba, dole sai in ya ji shi. To idan sahabin ya zamanto baya riwaya daga littafan ahlul kitab, domin shine ɗaya daga cikin masdarin da zai samu magana, ko dai a ce ya ji daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ko kuma ya ji daga wajen ahlul kitab. To akwai daga sahabbai wanda su ba su yadda su riwaya daga wajen ahlul kitab ba. To idan irin wannan sahabi ne kamar irin Sayyidina Umar Ibn al-Khattab, wanda shi bai yadda ba a riwaya daga wajen ahlul kitab, idan aka ji riwaya ta zo wajensa wanda babu yadda za a yi a faɗi abin da ra'ayi ko da ijtihadi, to sai a ce wannan lahu hukmun raf, kamar Annabi sallallahu alaihi wasallam ne ya faɗa. Dan ba zai yi a ce ya faɗi wannan ba bisa ijtihadi, dole a ce ya ji shi daga wato mabubbugan labarin gaibi. To mabubbugan labarin gaibi in ma dai magana ahlul kitab, to shi ko ba ruwansa da maganganun ahlul kitab. To abin da ya rage shine daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai a ce to wannan tamkar Annabi sallallahu alaihi wasallam ne ya faɗa. To Sheikh Nasiruddin Al-Albani ya faɗa, ya tafi akan cewa ita kanta wannan magana ta Sayyidina Abubakar da bai dangana ta ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, tana ana ba ta hukuncin cewa tamkar Annabi sallallahu alaihi wasallam ne ya faɗa. To amma akwai daga cikin ɗalibai da wani zai iya ganin kan cewa abin ba haka akwai majali na ijtihadi, tunda Sayyidina Abubakar a cikin karashin riwayar ya ce domin Allah ba zai ɗauki ran Annabi sallallahu alaihi wasallam ba sai a wuri wanda yake kyakkyawa. Wannan zai iya zamantowa ijtihad. Ala ayyati hal, ko babu wannan, ko da akwai wannan ijtihadi na Sayyidina Abubakar, amma yana da labari marfu, shine a riwayoyi da suka gabata, wanda ko da ba a kawo riwayar mawquf din ba ta isa ta tabbatar da hujja. A shahid, wannan yana nuna mana dai cewa Imam yana nuna mana cewar binnan Annabi sallallahu alaihi wasallam da aka yi a cikin gida, wannan hususiya ce tasa. Wato kenan kar mutum ya zo ya kafa hujja da cewa to wa abin nan idan wani malami ko wani mai mulki ya rasu a ce a binne shi a cikin gida, a ce masa saboda mai ce a Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi wannan. In yi haka sai a ce a wannan sabanin sunna ne, domin sunna shine abin da mutum a makabartan musulmi. To akwai kuma dalili da yafi akwai dalili da ya zamanto shi ma sarihi ne. Dalili na biyu shine Sheikh Nasiruddin Al-Albani ya kawo, ya ce wa qad istanbata al-Bukhari al-karahata min qawlihi sallallahu alaihi wasallam ij'alu fi buyutikum min salatikum wa la tattakhidhuha qubura. Imam al-Bukhari ya gano hukuncin karhanci akan binne mutane a gida Daga faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam a hadisin Ibn Umar, ij'alu fi buyutikum min salatikum, daga cikin sallolin da sallolinku ku ware waɗansu ku rinka yin su a gidaje, ku sanya waɗansu wani juz'i daga cikin sallar da kuke a cikin gidajenku. Wala tattakhiduha qubura, kada ku mayar da su makabarta, kada ku mayar da gidajenku makabarta. Me wajhud dilala a nan wajen? Awradahu fi babi karahiyati salati fil maqabir, ya kawo shi a babin karhancin yin sallah a cikin makabarta, min hadith Ibn Umar, daga hadisin Abdullahi Ibn Umar. فقال الحافظ ابن حجر يتي ولفظ حديث أبي هريرة عند مسلم أصرح من حديث الباب. لفظ رواية حديث أبي هريرة تاف زمن توا صريحية وجن كرهنشن wato yin sallah a wajen karhancin binne mutum a cikin gidaje, binne mutane wajen halarci, wajen wato karhancin binne mamata a cikin gidaje. Wa huwa qawluhu, shine faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam a hadisin Abi Huraira, la taj'alu buyutakum maqabir, kada ku mai da gidajen ku zamanto makabarta. Kaga wannan ai sarihi, wato gidaje ku bambance su daban da su zamanto makabarta. Idan ka je kai, idan aka binne mutane a gidaje, an mai da su makabarta ko ba binne su ma mai da su makabarta ba? An mai da su. To ga ya zamanto sarihi wajen saɓani, an saba ma maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To wannan shine lafazin hadisin Abi Huraira, ya fi zamantowa sarihi wajen bayyana hanin bisa la tattakhiduha qubura, domin la tattakhiduha qubura za ta yi ɗaukan ma'anar majaz, a ce ma'anarsa shine wato bi ma'ana ku rinka yin sallah, kar ku mai da ita kamar makabarta da ba a sallah a ciki. Amma babu dalili, wannan bai zamanto kan cewa sarihi akan cewa ba za a iya binnewa a cikin gidaje ba. Amma haga riwayar Abu Huraira ita sarihi ce, la taj'alu buyutakum maqabir, kada ku sanya gidajenku, kada ku mayar da la tusayyiru, domin ja'ala tana zuwa da ma'anar sayyara, kada ku mayar da gidajenku su zamanto makabarta. Fa inna zahirahu, domin zahirin wannan hadisin, yaqtadi an-nahya an ad-dafni fil buyuti mutlaqa, yana wato hukunta hani ga abun ne ga wato binne mamata a cikin gidaje mutlaqan, wato ba tare da wani kaidi ba, wato sawa'un kan cewar abin nan kabari ɗaya ne ko sama da ɗaya, sawa'un wato da dukkan wata hanya da zaka gani wannan hadisin ya nuna cewa ba a binne mutane a cikin gidaje. Wannan shine ƙarshen matsalar, kuma sarihi ne akan wannan, saboda kaga dalili biyu a Sheikh Nasir ya kawo. Dalilin farko cewar al'adar musulmi shine abin ne mutane a makabarta. Wannan istidlal ne da wato al'amal mutawasil, abin da yake manzon Allah aka yi tun zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya zamanto musulmi sun gaje shi, kaya kamar bi manzilatul ijma ne. Sannan dalili na biyu hadithin Abi Huraira, la taj'alu buyutakum maqabir. To sannan sai mana tambaye ce, to koda wani zai kafa hujja da binne Annabi sallallahu alaihi wasallam da aka yi a cikin ɗakin Aisha radiyallahu anha, to ga abin da zai nuna cewa wannan ba dalili ba ne, wannan ba hujja ba ne. Hujja ku shine cewa wannan hususiyar Annabi sallallahu alaihi wasallam ne da ya ce annabawa ana binne su a inda suka mutu. To kaga wannan halin annabawa ne kawai, sauransu suna cikin gama garin mutane, za a binne su a makabartan musulmi. Kuma kamar yadda ya gabata, abin da Imam Ahmad ya faɗa na hikimar a binne mutum a makabartan musulmi shine domin ya sami wato albarkacin addu'ar musulmi masu ziyara da masu shiga cikin makabartar in sun zo binne wani, su wannan addu'ar da nema masa rahama da gafara da suke yi, da kuma makwabtakar salihan bayi da aka binne su a cikin wannan makabarta, wanda watakila shi ma ya samu rabo daga rahamar da Allah madaukakin sarki yake saukarwa a cikin su. Wallahu ta'ala a'lam. Imam Tirmidhi ya rawaito wannan riwaya ta Sayyidina Abubakar al-mawqufa, wadda shine wadda magana Sayyidina Abubakar da yake cewa Allah madaukakin sarki ya ɗauki ran Annabi sallallahu alaihi wasallam aure wanda yake mai tsarki, dan haka abin ne shi a nan. Imam Tirmidhi ya rawaito, shi ma ya kawo wannan riwayar a cikin Ash-Shama'il al-Muhammadiyya, a wajen da ya kawo kissar rasuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
جزاكم الله خيرا وبارك الله فيكم ونفعنا الله بعلمكم.
Wa hafizakum Allah min kaydil la'ibina wa makri makirin. A wannan mai tambaya yake cewa, malam, mu mutanen ƙauye ne, wani lokacin makabartunmu sukan cika da ciyawi da ƙayoyi haka da sauransu. To idan makabarta ya kasance akwai ƙaya a cikin ta, a iya shiga da takalmi saboda larura?
Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Duk da yake za mu zo wannan matsalar, wannan hukuncin a nan gaba insha Allah, kamar yadda Sheikh Nasir ya kawo a cikin littafinsa. Amma shiga abin da malamai sun yi saɓani kan illar hanin tafiya da takalma a cikin masallaci. Waɗansu kamar yadda Ibn Hazm ya nuna cewa a zahirinsa haramun ne, amma yawa yawan malamai sun tafi akan cewa makruh ne, kuma illar shine saboda rashin nuna wato tawali'u da kaskantar da kai. Shi yasa aka yi takhsisin hanin da asibtiya, domin asibtiya suna daga cikin takalma, suna daga cikin wato takalmi da suke nuna ni'ima. Shi yasa har Abdullahi Ibn Umar da ya sanya irin wannan faɗan ake masa inkari, aka ce yanzu kai ma kana sa irin wannan takalmi, ana ganin wato takalmi ne na masu hannu da shuni. Sai ya ce laqad ra'aytu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yalbasu na'alaini sittiyatayn, na ga annabi sallallahu alaihi wasallam yana sanya takalma irin waɗannan sittiya na jimammiyar fata. To dan haka aka ce illar shine rashin kaskantar da kai da rashin wato yin tawali'u a nan wajen. Amma hadithin Anas na cikin Sahih Muslim da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake ba da kissar cewa a tambayar kabari, cewa idan mamaci bayan an binne shi mutane sun tafi, hatta innahu la yasma khafqa ni'alihim ko qar'a ni'alihim, har yana jin wato ƙarar faɗan su, takun sawun su, takun takal abin nan, wato ƙarar sawun takalman su, yana jin wannan. To kaga wannan mafhumin shine cewa ai suna shiga makabarta da takalma kenan. To amma wannan waɗansu suka ce to ai wannan ba dalili ba ne cewa sun shiga makabarta. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana hikayar shiga makabarta da takalma, babu dalili akan cewa ko sun yi daidai ko ba sun yi daidai ba. Aka ce annabi sallallahu alaihi wasallam baya haka, inda shigar da suka yi da takalma a makabarta din ba daidai ba ne da zai yi ishara. Amma kasancewar ya faɗa ya tab kamar yayi ikrarin su akan shigar su makabarta da anna alai. To dan haka ne a mafiya yawan malamai suka tafi akan cewa makruhi ne shiga da takalma din. Amma kaga yayin da ya zamanto akwai haja, kamar lokacin da ya zamanto cewa wuri ya zamanto akwai kaya da sauransu, to wannan babu laifi sai mutum ya cire. Amma abin al-afdal mutum kai shiga makabarta da takalmansa. Shi yasa Imam Ahmad wa huwa min ashadd an-nas ittiba'a, wato min ashadd an-nas ittiba'atan lis-sunnah, ya shahara da wato wajen tsantsenin sa wajen bin sunna, har ta kai saboda bin sunnarsa hadisan da ya haddace masu ɗumbin yawa, dubunnan hadisan da ya haddace, ya ce bai taba jin wani hadisi sabo ba face ya aiki da shi ko sau ɗaya ne a rayuwarsa. Wanda daga cikin almajiransa wanda suka rawaito tafan masail din sai ya ce ya taba zuwa wata jana'iza tare da Abu Abdullah, Imam Ahmad kenan, ya ce sai ya ga ya cire takalmansa ya sa su a kafadarsa a ƙarƙashin hamatarsa ya shiga makabarta tare da su. Wannan shine afdal. Amma idan ya zama to akwai wata illa wadda za ta yi wannan, to babu laifi mutum sai yayi, musamman saboda wannan hadisin na Anas, wallahu ta'ala.
Wannan jazakumullahu khairan. Wannan bawan Allah yake cewa, malam, da Allah me yasa ba abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a ranar Litinin din da ya rasu ba? Me yasa ba abin da manzo Allah a ranar Litinin din da ya rasu ba? Me yasa sai da aka jinkirta aka ƙara a kwana?
Akwai abubuwa da dama da suka faru, saboda lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rasu, Sayyidina Ali da Abbas sun jibinci lamarinsa, kuma a musulmi sun shiga cikin ɗimuwa. Mun san irin ɗimuwan da suka shiga. Har Sayyidina Umar yana daga cikin wanda suka ɗimauce, yana cewa duk wanda ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya rasu sai ya kashe, sai ya fille masa wuya. Sun ɗimauce domin abu ne wanda yake abin nan ya zo musu a baraɗe. Kuma al'ansar sun abin nan suka taru suna batun khilafa, saboda matsala ce ta shafi al'umma baki ɗaya. Abubakar da Umar da Abu Ubaida da sauran waɗansu daga cikin sahabbai cikin muhajirin suka tafi wajensu, suka shagaltu da ƙoƙarin wato maganin wannan fitinar da neman haɗuwar haɗa al'umma akan abin da yake zamanto maslahar al'umma ne baki ɗaya. Sannan suka dawo aka zo aka yi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, kowa suka rinka shigowa suna yi masa sallah ɗaya ɗaya da ɗaya ɗaya.
Ba a haɗa shi tare ba. Saboda haka babu abin nan, babu wani wadi'in ne ya sanya saboda irin zuruf ɗin da suka kasance ya sanya kan cewa ba a binne shi ba a cikin wannan ranar. Waɗansu sun ce ranar Talata aka binne shi kashi gari, waɗansu ma sun ce sai da daddare ranar Laraba. Riwayatain yawa ita ce matsala ta uku da Imam Malik ya faɗa a cikin balaga ɗinsa cewa an binne shi ranar Talata. A waɗansu kamar yadda ya zo a cikin riwayar Amra da Aisha radiyallahu anha ta ce ba ta san an binne Annabi sallallahu alaihi wasallam ba sai da ta ji sautin dundurusu da daddare ranar wato ranar Talata da daddare a cikin ɗakinta, sannan ta san cewa lokacin ne aka binne Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan ijma'in sahabbai ne, kuma ijma'in al'umma ba ta ijma'i akan abin da zai zamanto kuskure.
Wannan ma Allah yake cewa idan ya kasance ina da wani ɗan uwa da aka binne shi a gida, ya halatta in tone shi in mai shi makabartar a musulmi ko kuma dai ya za a yi? Sannan kuma to wannan gida ɗin zai iya ɗaukan hukuncin makabarta kenan?
Zai iya ɗaukan
Hukuncin makabarta, gida da aka binne mutum a ciki.
A na farko a fito da mamaci daga cikin kabari a canza masa wani kabari ya halatta, amma da sharadi. Sharadin da malamai suka sanya ya zamanto cewar jikinsa bai jirkita ba, ba zai zamanto kan cewa abin nan idan ya fito wannan zai sanya shi ya abin nan a wato ya zamanto jikinsa ya canza, ya zamanto yana wari. Wannan yana daga cikin abin da zai hana a yi wannan. Kuma abu na biyu ya zamanto manufar manufa ce wadda take a halattacciya, bi ma'ana abin nan haja, akwai buƙata, sahihiyar buƙata, kamar yadda ya zo a cikin abin nan a cikin Khalil, cikin Muktasar, da yake cewa idan ya zamanto cewa naqlin a fitar da mamaci daga cikin kabarinsa a kai shi wani kabari, kamar dan saboda ƴan uwansa an wancan kabarin yayi nesa da su kuma suna so a kawo shi inda za su iya rinka zuwa ziyararsa su ne masa addu'a, wannan yana daga cikin algharadu sahih. Ko a haƙo shi daga cikin kabarinsa a kai shi cikin ƙasa wadda take mai alfarma, kamar a ce a ɗauko shi daga an binne shi a Jidda ko a wajen Makka, kuma ya samu halin da zai zo a binne shi a cikin makabartar Ma'ala ta Makka, ko kuma abin yana wajen Madina yana so a kawo shi Baqi'a. Duk wani ya daga cikin misali na wato manufa ingantacciya wadda take tana da ba wai kawai ganin dama ne zai sa ai haka ba, sai idan akwai dalili ingantacce wanda shari'a ta yarda da shi, shine suka ba da misali da kamar wannan. Dalilin ko shine Jabir radiyallahu anhu, Jabir ibn Abdullah, lokacin da ya binne mahaifinsa a lokacin da ya mutu a yaƙin Uhud, da aka zo za a yi abin nan a famfon ruwa, magudanar ruwa wanda zai rinka kawo mutane ruwa a cikin Madina lokacin Muawiya, sai ya ga cewa abin nan din ya zo ta kusa da makabartar da kabarin na mahaifinsa, shine ya je ya tona kabarin mahaifinsa da baffansa, ya samu jikinsu yana nan kamar yadda yake bayan shekara kusan 40 kenan, ya canza musu kabari ya kai su wani kabari. Wannan kissar ingantacciya tana nan a cikin Tabaqat na Ibn Sa'ad. Wannan yana daga cikin abin nan din dalilan da yasa aka yi. Saboda haka idan mutum ya zamanto cewar abin nan a wato jikin mamacin bai riga ya zamanto ya gurɓace ba, ko kuma zai zamanto kan cewa ɗaukansa daga nan wajen akwai idaya ga mutane na wato jin warin jikinsa da sauransu, kuma ya zamanto manufar ingantacciya ce, kamar wannan manufa ce ingantacca a fitar da mutum daga cikin gida, mamaci daga cikin gida a kashe makabartar musulmi, wannan manufa ce ingantacca tunda sunna shine a binne shi a makabartar musulmi. Amma kasancewar in an binne shi a cikin gida din zai ɗauki hukuncin makabarta? A'a, ba zai ɗauki hukuncin makabarta ba, sai dai cewar shi kabarin yana nan hukuncin cewa ba za a yi sallah a gare shi ba, ba za a sa shi a gaba a yi sallah a wajen ba, ko ba za a zauna a kansa ba, kamar yadda ya zo a hadisin Ali, la tusallu ila al-qubur wa la tajlisu alaiha. Zai ɗauki wannan, amma ba zai zamanto cewar gabaki ɗaya gidan ya zamanto makabarta ba, ba za a iya sallah a ciki ba. Wallahu ta'ala a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka.